بروح في هوى الباري تذوب. بذكر الله ترتاح القلوب، وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا، به تمحى المعاصي والذنوب.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwana masu albarka, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, 20 ga watan Zulqa'da, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda shine daidai da 9 ga watan 6 shekara ta 2023 miladiya. A wannan yammaci mai albarka a wannan gari na Azare domin shaida wannan muhimmin taro mai ɗimbin tarihi a tafiya ta ƙungiyar Izala ɓangaren mata, wato Nisa'us Sunna. Zan fara da ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nufe mu da ganin irin wannan ci gaba na alkhairi a cikin al'umma. Fatan mu har kullum Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da sanya mana albarka a cikin al'amuran da aka sanya a gaba na abin da ya shafi da'awa da ɗaukaka kalmar Allah. Ina kuma godiya ta musamman ga shugabanci na Nisa'us Sunna na jihar Bauchi ƙarƙashin jagorancin Hajiya Dr. Rakiya Dabo bisa wannan gayyata da aka yi min. Ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Shugabanci da za a kafa kuma yanzu a garin Azare, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya musu jagoranci akan wannan al'amari, ya shige musu gaba, ya kuma sa albarka a cikin al'amuran baki ɗaya. Kamar yadda na san duk waɗanda suka halarci taron sun sani, makasudin taro abubuwa ne guda biyu, ko a ce manyan ginshiƙai guda biyu. Na farko, ƙaddamar da Nisa'us Sunna reshen Azare, sannan kuma na biyu walima ce ta 'yar uwanmu da Allah Maɗaukakin Sarki ya mata ni'ima na samun falala na aure, kuma wannan wani abun alfahari ne ga ɗaiɗaikunmu ma duka na cewa an samu wata wadda ta zo aka rungume ta, aka ɗora ta bisa taimakon Allah Maɗaukakin Sarki har ta anshi musulunci kuma aka shiga cikin sha'anin rayuwarta haka. Wannan abin a jinjina ma 'yan uwa ne da suka tsaya akan wannan al'amarin. Allah ya saka musu da alkhairi ya kuma yawaita mana irin waɗannan gurabe a cikin rayuwa baki ɗaya. Da haka tattaunawar tamu a gurguje la'alla za ta ɗan zamanto ɓangare biyu, saboda kowane ɓangare a ba su haƙƙinsa. Ɓangaren abin da ya shafi tunatarwa akan auratayya da kuma ɓangaren abin da ya shafi darasi ko wani guzuri da ya kamata a ce duk wadda ta zo taron Nisa'us Sunna ta fita da shi, na cewa lallai ita mace ce da addini yake buƙatar ta ba da wata hidima bisa doro na abu guda ɗaya tal da na ɗauka nake ganin zai zamanto mana matashiya a zaman. Nana Aisha radiyallahu anha, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mace ta ƙwarai kuma sannan wadda ta yi wa addini hidima. Za mu bibi wannan ɓangarori guda biyu domin mu samu mu dace da manufa ko maƙasudin wannan zaman namu. Ɓangare na farko da za mu fara da shi, wanda nake fatan ya zamanto nasiha ne ga amarya, nasiha ne ga mataye da suke cikin gidan aure da kuma 'yan muna fata. Dukkanin wani abu da mutum zai riƙa na kwaikwayo a rayuwa, in dai akan abin da ya shafi inganta addini ne, inganta rayuwa, to yana biyo bayan cewa mutum ya kwaikwaya daga magabata na ƙwarai. Ko mafi alkhairin magabata na ƙwarai su ne waɗanda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka koya daga gare shi, suka samu tarbiyyantarwa daga gurin shi. A matsayinmu na mata, lallai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama abu ne mai muhimmanci mu ɗauke su a matsayin madubi na rayuwarmu. Nana Aisha akan zamantakewarta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'amari ne mai faɗin gaske idan aka ce za a bibiye shi sala-sala a binciko. Amma dai na ɗauko mana Ta iya yiwuwa wanda za su zamanto mafi muhimmanci domin su zamanto mana wani guziri dunkulalle. Nana Aisha radiyallahu anha mace ce wadda take mai hidima ga mijinta. Wane ne mijinta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hidima ga miji ta hanyar ayyuka na gida da ake buƙatar mace ta tsaya a kansu domin gidan nan nata ya kai ga inda ake so ya kai. Ya zamanto gida ne wanda ake samun aminci da zaman lafiya da abin da ake buƙata a ciki. Kar ki yadda ki ɗauka daga irin ra'ayi baƙo da ya shigo cikin al'ummarmu yanzu a riƙa cewa ai mace ba a ce ta yi girki ba, mace ba a ce ta yi kaza ba, ai cewa aka yi komai ma ai mata har hidimar gida. Wannan ba daidai ba ne. Domin ga mai daraja, 'yar mai daraja, matar mafi daraja kuma ta yi wa mijinta hidima. Nana Aisha radiyallahu anha ya zo a hadisai daban-daban inda aka hakaito cewa daidai har tana niƙa abin da za ta yi kwaɓi da shi a yi gurasa a ci a cikin gida. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce da kanta takan zamanto tana ratayawa awaki ko tumaki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama igiya da ake ɗaura musu domin a ja su a yi tafiya da su. Awakin nan ko tumakin nan wanda ya tanada domin ya je ya hadaya da su a garin Makka idan ya je ibadar aikin haji ko lokacin da zai je ibadar aikin haji. Nana Aisha da kanta ta faɗa ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana masallaci yana halin itikafi, zai miƙo kansa ta hanyar tagarta da take a cikin masallaci ta taje masa kansa, ta gyara masa kansa. Nana Aisha radiyallahu anha da kanta take sanya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama turare. Da bakinta ta faɗa ta ce tayyabtu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi yadayhi hataini hina ahram. Na sanya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama turare da hannuwan nan nawa guda biyu lokacin da ya zo zai yi ihrami, ma'ana kafin ya sanya tufafi na ihrami. Ta ce wa lihillihi hina ahalla qabla an yatuf. Sannan kuma lokacin da ya sauke ihrami ya gama ibadar aikin hajji ta sanya mishi turare. Da haka in muka kula a waɗannan takaitattun misalai za mu fahimci cewa kenan babu wani ɓangare da hidima take na mace a gidan aurenta wanda Nana Aisha radiyallahu anha bata ba da wannan gudunmowa ko bata yi wannan hidima a ciki ba. Mace ce mai kula akan abin da ya shafi tsayuwar gidanta da sauke nauye-nauye da suke a kanta. Da haka da kanta aka hakaito wata magana ake cewa tana yi ma wa mata jan hankali da wa'azantarwa akan cewa su yi ma wa mazajen su hidima. Ku kula da mazajen ku, ku sauke hakkin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora muku akan ku na abin da ya shafi mazajen ku. Wannan ɓangare na farko kenan. Abu na biyu, Nana Aisha radiyallahu anha mace ce wadda take mai hidima a baƙinta da za su shigo gidanta. Wannan baƙi gurinta suka zo ko gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka zo. Bari mu taƙaita da hadisi guda ɗaya tal wanda yake daga Laqit bin Sabira, inda yake cewa yana cikin wasu taro na mutane, wata ƙungiya ta mutane da suka zo domin ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sai aka yi rashin sa'a da suka zo ba su same shi a gida ba. Da haka sai suka samu Nana Aisha radiyallahu anha tana nan, sai ta sa aka kawo musu abinci, aka dafo abinci, wani abinci da ake ce mishi khazira, kamar kai ka ce irin roman nama da ake yayyanka nama, kuma idan ya dahu sai a kawo fulawa a sa shi a ɗan ɗaure shi don ya kauri. Ta kawo musu wannan suka ci. Bayan sun gama aka kawo musu kwano wanda yake kunshe da dabino. Duka fa manzo Allah baya nan ta yi wannan hidimar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya dawo sai ke tambayar su, shin kun samu wani abu kun ci ko kuma in sa a kawo muku? Suka ce mun ci ya manzon Allah. Wannan asar ne da ya zo Al-Hakim ya kawo shi a cikin Al-Mustadrak ala Sahihai. Wannan ya nuna cewa ashe koyarwa da ake so mace ta samu shine ta zamanto mai hidima a gidanta, mai karrama bakinta, mai mutunta su, musamman idan ya zamanto bakin nan sun zo ne gurin mijinta, domin duk abin da za ta yi musu kima ce da martabawa ga mijinta, kuma ta nuna cewa lallai wannan miji nata yana da daraja a gurinta tun da abin da ya rabu da shi ya samu alfarma ta musamman a gare shi. Nana Aisha mace ce mai ladabi ga mijinta, tausasawa gurin mu'amala, sanin yaya za a tattauna da miji. Nana Aisha ta kai makura gurin wannan. Domin duk mai bibiyar yadda Nana Aisha take hakaito rayuwar manzon Allah a cikin gida, zaka san ba 'yar cikon benci bace, ba mace bace wadda bata san me take yi ba. Galibin hadisai da aka hakaito na zamantakewar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Nana Aisha suke. Za ta ce manzon Allah yayi kaza, na yi hira da manzon Allah na ce mai kaza, na tambaye shi kaza, wata ta zo tambaya na tambaya mata.
Saboda ta iya magana, ta san me ya kamata ta faɗa wa miji, meye abin da za ta furta mishi ya ji daɗin saurara, wani lafazi za ta yi amfani da shi a miji, ta san wannan. Shi sa duk wanda ya taɓa sanin hadithin nan mai tsawo, hadithu Ummu Zar'in, da ta zauna na Aisha take ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama labarin matayen nan guda 11 wanda suka zauna kowace a ciki suna tattaunawa akan ɗabi'u da halayen mazajensu. Nana Aisha ta ba ma manzo Allah wannan labari, bai kosa ba, bai gajiya ba, bai ƙyale ta ya ce ina da wasu abubuwa ba, saboda ta iya ba da labarin. Ya saurare ta, ya ji daga gare ta menene abin da ta bashi na labari, a ƙarshe kuma ya tattauna da ita akan wannan. Domin da ta yi mishi wannan labari dogo, kaza da kaza, wance ta ce kaza, wance ta ce kaza. Abu Zar'in shine mai dama-dama ko mai halin da mace za ta ji daɗin zamantakewa da shi. Mutum ne mai nagarta, mai karamci, mai yalwatawa a iyali, mai daɗin zamantakewa, amma sai dai kash, a ƙarshe ya saki Ummu Zar'in. Da haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da ita da ta gama wannan labari, domin ya tofa shi ma albarkacin bakin shi, sai ya ce mata ni kam na zamanto a gare ki kamar Abi Zar'in ne ga Ummu Zar'in, sai dai ni ba zan shika ki ba, ni ba zan saki ki ba. Sai na Aisha radiyallahu anha da ta ji wannan ansa ta manzo Allah wadda take mai daɗi, mai ƙarfafa gwiwa, ita ma sai ta yunƙuro ta tofa nata albarkacin bakin, sai ta ce ya Rasulullah, kai kan kafi Abu Zar'in alkhairi. Da haka irin haka ne ake tattaunawa da miji, ya zamanto an san irin hirar da za a yi mishi, irin tattaunawar da za a yi, menene maudu'in da za a kawo wanda mutum yake buƙatar ya saurare su ko yake da ta cewa a kai. Ba hira wadda bata shafe shi ba, ko ba yi da alaka da ita, ko kuma ba yi da wata manfa'a da za ku samu a zamantakewa kuke da shi. Nana Aisha ko fushi take yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta bintsire mai, ba ta gaya mai baƙaƙen maganganu, ba ta mai gori irin yadda mata suke yi ɗin nan, wanda idan rai ya ɓaci tsakaninsu da mazaje ko me ya zo bakin su za su furza. Nana Aisha manzo Allah ya faɗi alama ɗaya tak da yake gane cewa idan saɓani ya gifta tsakaninta da shi, to ga hanyar da take yi ta nuna cewa fa tana cikin ɓacin rai da manzo Allah, shine inda yake cewa da ita ni na sani idan ya faru ma ina ganewa. Sai ta yi mamaki. Mamakin nata ba shine abin da nake so mu lura ba, abin da nake so mu lura shine ta yi mamaki ne saboda cewa ita tana ganin to ya aka yi manzo Allah ya tantance bayan ita ba wani aiki take yi na muzantawa ko baƙaƙen maganganu ko kaza ko kaza ba. Sai ce ina ganewa idan kina cikin fushi da ni ko rai ya ɓaci da ni, to in kika tashi zaki rantsuwa sai ki ce la wa rabbi Ibrahim, ina rantsuwa da ubangijin Ibrahim. Amma idan kina cikin daɗin rai da ni, daɗin zama, sai ki ce la wa rabbi Muhammad, ina rantsuwa da ubangijin Muhammad. Sai ta ce ya Rasulullahi, wallahi ba abin da zan iya ƙauracewa sai sunanka, ma'ana ba zan ƙaurace maka ba. Abin da nake so mu fahimta a nan darasin shine ba ta ba da wata ƙofa ma da za ta ce a ciki za ta amayar da baƙin cikinta ko ɓacin ranta da miji ko rashin jin daɗinta ta hanyar muzantawa ko munanan kalmomi ba. Kaɗai da wannan ta taƙaita, wanda har ta yi mamaki cewa manzon Allah ya gane wannan a dalilin fushinta. Nana Aisha mace ce mai yin kwalliya ga miji, ba ta zama ta bargazuzu ballagaza, kitso sai ya tsufa, gashin kai layi ba a ganin tsaga, in kika matso kusa da ita sai a hankali. Ba haka Nana Aisha take ba. Nana Aisha mai tsafta ce, mai kwalliya ce, domin an hakaito daban-daban irin yadda take yi mawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwalliya da ado idan yana gida, kai hatta daidai da a halin tafiya Nana Aisha tana wa manzo Allah kwalliya. Duk wanda ya san me ya faru a hadisatul ifk ya san cewa manzo Allah ya yi tafiya da Nana Aisha tare da ayari, an dawo an yada zango. Nana Aisha radiyallahu anha ta tafi biyan buƙata, ta dawo sai ta taba kirjinta ta ji babu sarƙarta, sai ta koma neman wannan sarƙa wanda ayari ya tashi ya tafi ba a lura cewa babu Nana Aisha akan raƙuminta ba. Mahallin shahid ɗin da nake so in nuna mana shine daga tafiya aka dawo, tafiya fa mai wahala irin ta da ba ta yanzu ba, tafiya da ake yi ta kafa ko akan dabbobi ko abin hawa wanda yake buƙatar mutum lallai sai ya sa ƙarfinsa a ciki, ma'ana ba tafiya ta hutu mai sauƙi irin ta yanzu ba, amma ana yi wa miji kwalliya a halin tafiya. Wannan ita ce Nana Aisha radiyallahu anha. Akwai hadisi ko asar da ya zo wanda yake nuna wata rana ɗaya daga cikin tabi'ai ya ganta da wata riga a jikinta, wadda riga ce wadda aka rina ta da launin ja. Sai ke mamakin Nana Aisha da sanye da wannan rigar, ma'ana ba wata riga ba ce ba ta a zo a gani.
Sai take ba da labari take cewa lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan rigar tata da ake gani har ana zuwa ma ana aranta ana ba ma wa amare suna gayu da ita idan za su shiga amarci a wancan lokacin. Ya ce kimar rigar gabaki ɗaya bata fi dirhami 5 ba. Muhallin shahidin da nake so nuna mana shine mu gane cewa ashe na Aisha yar gayu ce, har ta kai ana zuwa a rabu da ita a aru wani abu cikin abin da take da shi domin a je a yi amfani da shi domin a yi ado da shi ko a cimma wani abu. Na Aisha mai tsafta ce, tana tsaftace tufafinta, tana kula da tsafta iya makura, tana ta siffanta da yawaita aswaki. Har Urwa ibn Zubair yake cewa har muna ji wani lokaci idan muna zaune a filin gida ko a tsakar gida yadda Nana Aisha take yin aswaki saboda yadda take kula da aswakinta. Wannan duk inda za a bibiyi abin da ya shafi tarihi ana buga misali da Nana Aisha radiyallahu anha akan abin da ya shafi ado da kwalliya. Ado da kwalliyanta ma ba wai kadai ya shafi jikinta ba ne ba kadai, a'a, Nana Aisha har a mazauninta ma gyara shi take yi, kula da shi take yi, da ƙawata shi da abin da zai zamanto abu ne wanda zai ɗauki hankalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa wata rana da ta sanya labile a wani ɓangare na gida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo ya ga wannan labule, sai ya ce da ita ta cire wannan labule saboda ya zamanto yana mishi kai kawo a cikin tunanin shi lokacin da ya je yana yin sallah. Wannan labule a riwayar hadisin an nuna cewa labule ne wanda yake da ado da kwalliya a jikinsa, ma'ana don ta ƙawata wannan guri. Sai ta cire wannan labule, aka yanka shi, aka mai da shi, aka yi filo da shi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake zama a kan shi, wanda wannan ta nuna kaiwa makura gurin nuna wannan abun duk da kyan shi, duk da kawar shi da kaza, amma tunda manzo Allah ya ce a cire, ta cire, ta yi biyayya, kuma an ma yi filo da shi wanda zama za a yi akan shi, ba wani abu ba ne ba wanda aka sa shi a yanayi na ta'zimi. Nana Aisha radiyallahu anha mace ce wadda ta san sirri na yaya za ta janyo hankalin miji zuwa gare ta. Shi sa Nana Aisha ta siffanta da sifa ta shagwaba da nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma yana nan a misalai daban-daban da watakila yanayi ba zai ba da dama mu kawo su ba, amma zan kawo misali guda ɗaya tak inda take wata rana tana hira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai take cewa da shi, ya Rasulullah, ya kake gani idan ka samu wani falali, wata gona wadda take ga shuke-shuke a ciki, ga wasu tsirrai wanda an riga da an cicci an tsinka daga wannan tsirrai, ga kuma wata bishiyan nan wadda ita ba a tsinka daga gare ta ba, wacce zaka ci? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, eh, waccan wadda ba taɓa ba, ko wacce zaka ciyar da dabbobinka ga wannan a cikin wannan bishiyoyi? Sai ce waccan wadda ba a ci daga gare ta ba. Nana Aisha tana so ta ƙara bijirawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matsayinta na cewa ita fa ita kadai ce matar da ya aura, tana a matsayin budurwa, tana ƙara tuna mishi wannan domin a cikin wani salo wanda yake na jan hankali, salo wanda yake tana ƙara tabbatar da matsayinta a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tana kuma ƙara fito da wani abu wanda take take banta da shi a cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha mace ce mai taimakon miji, ba mace bace ba tana nan mijinta yana can. Kun san wata matar duk abin da mijinta ya sa a gaba na ajanda, na ci gaba, na manufa, na ayyuka, to ita tana ɗaukan wannan sabgar shi ce ba tata ba. In kin ji bakinta da miji, to mai gida a siyo mana abinci ya ƙare, kuɗin makarantar yara, a yi kaza, a yi kaza, ita wannan ita ya shafa. Amma duk abin da yake ba wannan ba, to ita a gurinta ko a jikinta ba. Haka Nana Aisha take ba. Duk abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a gaba na abin da ya shafi manufa ta addini, manufa ta rayuwa, to tana tare da manzo Allah cikin taimakonsa. Shi sa ta kasance da shi a halin zaman gida, ta kasance da shi a cikin tafiya, ta kasance mai ƙarfafa shi, ta kasance tana jurar duk wani abu wanda yake na humum, ma'ana abubuwa na damuwoyi irin wanda jagora a wannan yanayin dole sai ya kasance yana fuskantar su. Manzo Allah ba yana shugabantar mutum ɗaya biyu ba ne ba, musulmi na duk duniya. Duk abin da ya faru gare shi ake dawowa, shi ake jira ya ce ga yanda za a yi, in a yi ne a yi, in a bari a bari. Duk wani saɓani da duk wani al'amarin ya faru gare shi ake dawowa. Duk mutumin da yake a irin wannan yanayin, lallai kai ka san dole yana ɗauke da nauye-nauye a cikin ƙirjinsa. Amma Nana Aisha radiyallahu anha Ta kasance tare da shi a cikin irin waɗannan abubuwa, ɗaiɗaikunsu da dunkulallunsu, tana ba shi gudunmuwa. Ya isa gudunmuwa kaɗai irin yadda ta kasance ranar Ghazwat Uhud, da irin yadda ta ba da gudunmuwa gurin taimakon karauka ko mayaka ta hanyar ɗebo musu ruwa da kawo musu da yi musu hidima, kamar yadda hadisi na Anas bin Malik radiyallahu anhu ya tabbatar da haka, inda yake cewa ya gana na Aisha radiyallahu anha da ita da Ummu Sulaimin ranar Ghazwat Uhud, ana yaƙi, yaƙi yayi yaƙi, yaƙin nan da musulmi suka haɗu da ibtila'i a cikinsa babba, sakamakon kaucewa umarnin manzon Allah da suka yi na da ya ce kar a sako daga kan wannan dutse aka sako. An musu ƙawanya, an yi zobe, yaƙi yayi yaƙi, amma na Aisha bata ce ni barin gudu in bar mijina a nan ba, su ji da kansu. Sai ta zamanto cikin masu kawo ɗauki da tallafi ga waɗanda suka jikkata a gurin wannan yaƙi. Da haka Anas bin Malik yake cewa yana ganin su da ita da Ummu Sulaim suna kaiwa suna kawowa, suna kawo ruwa da abin da ake buƙata ga waɗanda suka jikkata a cikin wannan yanayi na yaƙi. Nana Aisha mace ce wadda ta fifita ƙaunarta ga lahira, haɗuwarta da Allah lafiya, samun kyakkyawan sakamako ta hanyar haƙuri da jarabawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗoro a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hikima tasa domin ta zamanto mana darasi. Da duniya wani abu ce, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa a tarihi wanda zai mallaki abin da ya mallaka ba na kayan ado da ƙawa na duniya. Amma dan a nuna mana ba komai bace, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya bar shi bisa yanda ya roƙa, ya ce ya Allah ka sanya arzikin iyalina ya zamanto qut, abin da ake buƙata. Ba buƙatar rafahiya a gidan manzon Allah, abin da za a kai baki ake buƙata. Kuma Nana Aisha ta yi haƙuri da haka, ta zauna tana mai gujewa duniya da ƙyale-ƙyalenta, tana mai yadda da jin wadatar zuci a irin yanayin da take ciki a wannan lokaci a yanda ake zaune a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka je gare shi suna buƙatar, ya Rasulullah, a ƙara mana kuɗin cefane, abin da ake bamun nan ya ɗan gaza, ya kamata da ya fi haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya sauka mishi da aya ta cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Allah ya ba wa matan annabinsa zaɓi, idan duniya kuke so da ƙyale-ƙyalenta, to ka ce da su su zo ka sallame su sallama mai kyau, ba cuta ba cutarwa, cikin mutunci da girmamawa, sai ku je ku samu waɗanda za ku aura, waɗanda suke masu dukiya masu duniya. Amma fa idan kuna son Allah da manzansa ne, fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Allah madaukakin sarki ya tanadar wa da waɗanda suka kyautata a cikin ku lada wanda yake mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka saukan mishi da wannan wahayi, sai ya fara tinkaran Nana Aisha radiyallahu anha, sai yake cewa da ita ga wani al'amari zan gaya miki, amma fa karki gaugawa a cikin yanke hukunci, ki je ki shawara da mahaifanki, ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce na baku na zaɓi, ko kaza ko kaza. Nana Aisha radiyallahu anha ba wata wata, ba wani dogon tunani, ta ce ta zaɓi Allah da manzansa, ta yarda ta zauna a wannan yanayin ta kasance tana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ya Rasulullah, a kanka ne zan je in yi shawara da iyayena akan al'amarinka? Ai ni kam na zaɓi Allah da manzansa da kuma samun kyakkyawan sakamako ranar gobe kiyama. Sai take cewa da manzan Allah, kun san mu mata, ya Rasulullah, in ka je zaka tattauna da sauran matanka, kada ka ce musu ga abin da ni na zaɓa, ka gaya musu kowace ka batta da zaɓinta, saboda tana ganin a barta ta samu wannan garaɓasar ta musamman, ba dan tana musu ƙyashi ba, sai dan halin kishi irin na mata radwanullahi alaihim jami'an, wanda gabaki ɗayan su matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka zaɓi kasancewa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa wannan zaɓi da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Wannan a wannan ɓangare kenan. Mu sani cewa Nana Aisha ba wai ta rayu ba ne ba a wani mansion irin katon gida wanda aka cika shi da kayan ado da ƙalatu da kaza da kaza da kaza. A'a, ƙarami madaidaici, yana kudu da masallacin manzon Allah. Masu bibiyar tarihi suka ce ga baki ɗaya ɗakin da na Aisha bai fi zira'i 7 ba. Sannan bango ne wanda aka yi shi da turɓaya, wanda aka rufe shi da jaridin nakhl, ma'ana subhanallah, tamka, jazakillahu khairan, tamka ta dabino Aka yi rufi ta yanda wanda idan ya miƙe ma in kana da tsawo kai miƙa za ka iya taɓo saman ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha. Amma ta zauna a haka har take cewa wata rana: ma shabi'a alu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama منذ قدم المدينة من طعام البر ثلاث ليال تباعا حتى قبض. Tace iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba su taɓa ƙoshi da abinci cikakke, ta'amul bur, ma'ana wanda aka sana'anta shi kamar gurasa da ita ce min abincin Laraba a wancan lokacin, kwana 3 a jere ba tun da ya hijira Madina har Allah maɗaukakin sarki ya karɓe shi. Wannan shine gidan manzon Allah. Urwa ibn Zubair yake tambaye ta, yake cewa akan me kuke rayuwa, da me kuke rayuwa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ta ce mishi al-aswadani, dabino da ruwa shine mafi yarin jayan abincin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kanta take faɗa, take cewa shimfiɗa ta manzon Allah inda yake kwanciya ta kasance min adamin, jemammiyar fata wadda aka jema ta, sannan kuma aka yi mata ciko da hudar bishiyar dabino, shine mashimfiɗin manzon Allah. Waɗannan duka hadisai guda uku da na kama mana duk suna nan ingantattu a cikin Sahihul Bukhari. Amma na Aisha ta jure ta zauna a haka. Sannan ta kuma faɗa da kanta lokacin da aka zo ake mata labari, mai magana ya zo yake cewa ai abubuwa guda uku idan suka gifta ta gaban mai yin sallah, sallarsa ta kare. Suka ce da ita alkalbu wal himaru wal mar'a, da kare da jaki da macen suka gifta ta gaban mutum sallarsa ta kare. Sai na Aisha radiyallahu anha ta ce shabbahtumuna bil humuri wal kilab, kun kamanta mu da jakai da kuma karnuka. Sai take cewa wallahi na rantse da Allah, laqad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yusalli, na ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana sallah, alhalin ita tana kwance akan gado ko akan mashimfiɗi, tana tsakaninsa da alƙibla. Ta ce wani lokaci buƙata ma za ta iya taso min, ina so in tashi amma ina gudun in tashi in zauna kar in cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai in yi sanda in bi ta gefen kafafunsa in wuce. Wannan yana nuna kuncin gurin da ƙanƙanin ɗakin da aka rayu a cikin shi. Amma kuma Nana Aisha radiyallahu anha duk sun jure wannan. Nana Aisha, gidan manzo Allah ba fa ya kasance gida ne da aka sanya wuta ce can fitila can fitila irin gidajen yanzu ba, can candaliya can wace ce can fitilar gefen gado can me, ba haka ba. Domin da bakinta take faɗa a cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito shi, inda take cewa ta kasance tana yin bacci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah, ƙafafunta suna fuskantar inda yake sallah saboda kuncin gurin. Idan ya zo zai yi sallah, zai yi sujjada, sai ya ɗan taɓa ƙafafunta, sai ta janye ƙafarta. Idan ya yi sujjada ya gama ya ɗago ya kuma miƙewa, sai ta miƙe ƙafarta. Sai ta ce wal buyut yawma idin laysa fiha masabih, gidaddaji a wancan lokacin babu fitulu da za a ƙawata gida a haskaka gida a ciki. Wannan shine gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma har manzon Allah yayi wafati, na Aisha ta zauna a ɗakinta da kanta take cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, na yi wafati, a cikin gidan babu wani abinci wanda za a ce ga wani halitta mai hanta, ma'ana ɗan adam da zai ci wannan abincin ya ƙoshi ya ji cewa lallai ya ci abinci cikakke. Ta ce face wani ɗan sha'ir da take ajje da shi a ciki wanda bai taka kara ya karya ba. Ta ce kullum tana ebowa tana ci, tana ebowa tana ci, kai har ta yi mamaki, ni ko yawan abin nan ban ɗauka zai kai haka ba. Sai ta ɗauko shi ta duba, ta ce to daga ran da na duba na ƙiyasta zai mun kwana kaza, sai ya ƙare a wannan lokacin. Malamai masu fassara hadisi suka ce ta iya yiwuwa wannan rashin ganin nashi da ba ta yi, Allah ya sa albarka a cikin sa, ya sa bata kiyasta lokacin ba, amma daga ran da ta gani albarkar Allah maɗaukakin sarki kuma sai ya zamanto ya wannan abincin ya isar mata iya gwargwadon abin da ta kiyasta zai ishe ta. Nana Aisha radiyallahu anha mace ce wadda take mai kulawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana da kula akan duk wani al'amari wanda yake ya shafi manzon Allah. Takan ɗauki wahala, takan jure mata saboda samun nutsuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya faru lokacin da aka saukar da ayat taimama na cewa na Aisha radiyallahu anha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zaune, sahabbai an tafi an bazama nemo sarƙar na Aisha radiyallahu anha. Suna na zaune sai sahabbai aka zo ake cewa da Sayyidina Abubakar, Yarka ta jinkirtar da mu a tafiya, muna nan muna zaune an tafi neman abinci ba a same shi ba har yanzu, ga lokacin sa gashi ba mu da ruwan da za mu yi alwala, yaya za mu yi ne? Yana shiga gurinta ya je magana, sai ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi matashi da kan Nana Aisha radiyallahu anha. Sai Abubakar yake mata alama na cewa abin da ta yi ɗin nan kin sa ana jira, kin yi kaza, har yake tsunguninta da hannun shi. Ta ce na kasa motsawa saboda ba na so na motsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi daga wannan bacci. Kuma yadda ake kula ake jure wani abu wanda ake ganin cewa kar ya takura ma mutum. Nana Aisha radiyallahu anha kallon ganin manzon Allah take yi ta gane bukatarsa, saboda tsananin kula da miji da kuma kula da bukatunsu da amfani da basirar da Allah Maɗaukakin sarki ya bata. Yana daga cikin falalatta da kanta da take faɗa, take cewa inna min ni'amillahi alayya, yana daga cikin ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi min shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu a gidana ko ya yi wafati a gidana a ranata, yana kwance a tsakanin cinyoyina da ƙirjina. Ta ce kuma yana daga cikin falalar da Allah ya min shine Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa yawuna da yawun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da zai yi wafati. Dan uwanta Abdurrahman ya shigo da aswaki a tare da shi. Manzo Allah yana kwance a jikinta, kallon da manzon Allah ya yi mawa Abdurrahman, na Aisha ta gane manzo Allah yana son aswakin nan. Ta karɓa, ta gyara aswakin nan, ta tattauna shi yadda zai mishi taushi a bakin shi a matsayin mara lafiya, ta sanya mishi wannan wanda shine ƙarshen abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya Allah ya karɓi ransa. Yadda ake kula da miji a gane bukatu daga idansa ake ganin cewa ga abin da ake so miji yake so yake buƙata, ba ma sai ya kai ga ambatawa ba za a yi mishi wannan abu. Takan ji zafi ga duk wanda ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wasu Yahudawa sun zo sai suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallama da cewa assalamu alaika, halaka da mutuwa ya tabbata a gare ka. Sun yi amfani da lafazin saboda idan mai saurara bai kasa kunni ba zai ɗauka assalamu alaika aka ce. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha sai ta zabura, ya za su wannan, sai ta fara kuma assalamu alaikum wa la'anakumullah wa ghadiba alaikum, tana fushi da cewa an taba manzo Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ya Aisha alaiki bi rifq, ya ki Aisha bisannu sannu bisannu sannu. Sai ta ce ya Rasulullah baka ji me ya ce ba, ga fa abin da ya faɗa maka. Sai ta ce, sai ce ni ma baki ji me na ce mishi ba, wa alaikum salam, ni ma na ce mishi kuma Allah madaukakin sarki zai karɓi addu'a ta ba zai karɓi tashi ba. Kun ga yadda ta damu da cewa an yi mawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba daidai ba. A dunkule Nana Aisha radiyallahu anha ta samu matsayi da kima da daraja a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya nuna mata ƙauna ta ƙoli, ya nuna mata soyayya a gaban kowa, a gurin kowa. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa ka fi so, ya ce Aisha, kai tsaye ba tare da ba da wani option ba. An ce wa ka fi so, ya ce Nana Aisha radiyallahu anha. Hadisi ya inganta a cikin Sahihul Bukhari inda Urwa ibn Zubair yake cewa mutanen Madina a lokacin sun kasance idan suna so su kawo manzon Allah kyauta suna kirdadan ranar kwanan Nana Aisha, saboda an kawo ana sa rai manzon Allah zai farin ciki da wannan kyauta. Wanda kissa ce ita ma wannan mai zaman kanta, lokaci ba za mu tsawaita a kanta. Manzon Allah yana hira da Nana Aisha, yana wasa da ita, yana ɗebe mata kewa, in tana son abu yana so. Nana Aisha ta tsaya tana leƙen masu wasa da kibau da mashi na mutanen Habasha da suka zo ake yin wasa. Ya ce mata za ki gani? Ta ce ya tsaya, ta zo ta tsaya a bayan shi, ta kaya kaya zaman mata makari, ta ɗora haɓarta akan kafaɗar shi tana kallo wannan masu wasa. A jima a jima ya juyo ya ce mata kin gaji? Ta ce a'a. Ta ce kallon ya ishe ni, amma so nake sauran mata su zo su wuce su ga matsayina a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan ƙaunar da wannan matsayin da ta samu, kar mu ɗauka kaɗai ya tafi ne akan cewa cikin sauƙi ta same shi. Wannan abubuwa wurin guda 7 ko 8 da muka lissafo na ɓangarorin da Nana Aisha ta yi kyautayi a gidan aurenta da yadda ta zamanto macen ƙwarai, kaɗan ne daga cikin da yawa, kuma misalan ma kaɗan ne daga cikin da yawa. Ashe lallai ana buƙatar mace ta jajirce gurin kafa darajarta da kimarta a gurin miji. Hausa suka ce in kana da kyau ka ƙara da wanka, in miji yana son ki to ki zamanto mai kyautata mishi sai ya ƙara son ki akan son da yake miki. Amma kar ki takama da kawai miji yana son ki shikenan kuma ba za ki abin da ya kamata ba. Yau da gobe wannan son zai iya disashewa, domin zukata an ɗabi'antar da su ne ga son wanda yake kyautata musu. In ko aka juyo ɓangaren ilimi, Nana Aisha zakaran gwajin dafi ce, kallabi ce tsakanin rauna na abin da ya shafi ilimi da ba da gudunmawa addinin Musulunci. Babu wata mace wadda ta kai ta riwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da kuwa daga cikin matan shi din ne, domin wadda take biye mata ita ce Ummu Salama radiyallahu anha, amma duk da yawa riwayar ta bata kamo Nana Aisha radiyallahu anha ba. Nana Aisha ta kai matakin da a tsakanin sahabbai idan aka zo aka shiga wani al'amari ya cuɗe, ana neman me mafita akan wannan al'amarin, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai koma gurinta. Kamar yadda Abi Musa radiyallahu anhu ya faɗa, yake cewa babu wani al'amari da ya shige mana duhu ko muka yi saɓani akan shi, mu koma gurin Nana Aisha akan abin da ya shafi hadisin manzon Allah. In muka koma gurin Nana Aisha sai mu samu ilimi a gurinta. Ita ce kat ɗin in an samu saɓani gare ta ake koma. Shi sa da dama daga cikin manyan sahabbai, Umar, Uthman radiyallahu anhu, Aliyu, Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Abbas, duka suna da tattaunawa da suka yi da ita a ilmance da kuma ƙaruwa da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ta da shi na samun ilimi da falala wadda take mai yawa, sakamakon cewa ita kam ta samu wasu al'amura na musamman da suka taimaka mata. Nana Aisha manzo Allah ya aure ta tana a ƙananan shekaru, saɓanin sauran matan shi wanda shekarunsu sun riga da sun yi nisa, kuma mun san da cewa lallai ƙwaƙwalwar wanda yake yana tasowa takan fi saurin haddace abubuwa sama da wanda shekarun shi suka yi nisa. Nana Aisha bata auri kowa ba gabanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mijinta na fari. Haka ba ta da wani abu na damuwa na tunanin ƙurar baya, na tunanin ina da ‘'ya'yana a can ya suke ciki, me zan musu, me ya faru a baya, duka ba ta da wannan. Ƙwaƙwalwarta fresh take da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta fara rayuwa tun a ƙananan shekaru. Soyayyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake mata ta sa ta samu rabo mai yawa na lokacin da take. Da haka wannan ya bayi zuwa ga za ta tambaye shi abubuwa ya sanar da ita daga ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da shi, ba tare da watakila wasunta sun samu wannan falala ko wannan samun matsayi na musamman ba. Idan aka yi duba da rayuwar Nana Aisha, za mu ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati Nana Aisha tana da shekaru 18. Kuma bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha ta rayu gurin shekaru 47. Da haka wannan shekaru 47 Nana Aisha ta tafiyar da su gurin ilmantarwa, ibada, yaɗa da'awa, wayar da kan al'umma, fitowa da mata abubuwan da suka shafe su na abin da ya shafi addininsu da rayuwarsu. Wannan nake so ya zamanto mana wata madogara. Dan kina kula da miji, kina kula da 'ya'ya, kina yi wa miji soyayya, kina kaza, ba shi yake nuna ba za ki samu rabo a ilimi da fahimta ta addini ba. Kowanne ki auna shi gwargwadon buƙata, gwargwadon lalura, gwargwadon girman haƙƙi, gwargwadon damar da kika samu. Ki amfani da damar ki gurin barin kyakkyawan ambato da tasiri da gudunmuwa da zaki sanya a addini, wanda zaki fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa daga gare ki, ki ganta a mizanin ki, Allah ya ruɓanya miki ita ranar gobe kiyama, domin wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Tunda za Amira tana ta mun haka, ina ta sauri, ina ta sauri, abubuwa da dama da na lissafo ba mu samu mun ambata su ba, amma ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a kaɗan ɗin nan da muka faɗa. Abin da ya min daɗi na ji an ce sunan amarya Aisha, sai zamo coincidence. Nana Aisha, Allah Maɗaukakin Sarki ya baki ikon koyi da takwararki. Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da ke akan addini, ya tabbatar da ke akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya baki zaman lafiya a gidanki, ya baki zuriya tayyiba, ya azurta mijinki da riƙo na amana da zai riƙe ki, riƙo wanda addinin Musulunci ya koyar. Yan uwa, zan dakata a nan, ina yi muku dukkanin fatan alkhairi. Yanda muka haɗu a wannan yammaci mai albarka, Allah ya haɗa mu a aljannarsa maɗaukakiya kamar haka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.